A yau an riga an yanke hukunci wannan shari'a. Ranka ya daɗe, ya wannan hukunci ya kaya?
Eh to, ita wannan shari'a hukunci ya kaya da cewa karar da muka gabatar a madadin su jami'an NATA waɗanda aka kora ofis, kotu ta karɓi dukkan ƙorafe-ƙorafen da mun kai. Na farko, kotun ta tabbatar da cewa zaɓen su da aka yi yana bisa ka'ida, kuma suna na a matsayin waɗanda aka zaɓa shugabannin NATA na Zamfara State. Sannan kuma tun daga da aka fitar da su ofis zuwa yanzu, ba za a lissafa da ainihin ranakun ko shekarun da a daidai su a ofis ba, za su koma ofis da ainihin tenure ɗinsu. Sannan kuma bugu da ƙari, kotun ta ce kayayyakin su da aka fasa aka kwashe a ofis ɗinsu na NATA da ke nan Bypass Gusau, kotu ta ce a biya su kamar yadda muka yi musu kima a wancan lokaci na naira 385,000 da ɗan kai. Haka kuma kotun ta bayan ta ƙara duba irin wahalhalun da sun kai, ta ce to kuɗin da muka roƙa a ba su naira miliyan 2 na wahalhalun da sun kai, ta duba ta ƙiyasta, ta ce a ba su 400,000 bisa ƙari bisa ga waɗancan na kayayyakinsu da aka fasa. Kuma ta yi alawadde da irin halayen da aka nuna na zuwa a fasa wannan wuri a kore su daga ofis saboda kawai wasu matsaloli na siyasa, wanda yake su bayan Allah ne masu neman abin da sun kaci, ba 'yan siyasa ba ne, kuma ƙungiya ce, ba ainihin jami'an gwamnati ba ne ko wata ma'aikata ta gwamnati, wanda yake a matsala in ana cikin harkar demokuraɗiyya bai kamata a ce wasu abubuwa irin waɗannan suna faruwa ba ga mutanen da adda hankali da nazari na ƙwarai.
Ka gamsu da hukuncin?
A dole ma. Thank you very much.